Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Usman Mu'azu Abdullahi Yakasai, wanda aka fi sani da Alaska, wanda a halin yanzu ni ne sakatare na Kano State Hunters Association, kuma ni ne sakatare na National Hunters Association of Nigeria, wanda kuma na yi shugabancin ƙungiyar mafarauta na jihar Kano shekara 16, wanda aka juya tsarin zaɓe, kuma yanzu Allah ya kawo Alhaji Sani Muhammad Gwangwazo, wanda shine chairman a yanzu. Mun samu rashin jin daɗi a jiya da tashin hankali a jihar Kano da Najeriya da arewacin Najeriya kaf baki ɗaya a matakinmu na mafarauta. Abin da ya faru, 'yan uwan mafarauta muna da sanin tafiyarsu na zama ranar farauta da suke yi a Port Harcourt. Sun yi tsawon watanni kamar 3, sun samo arzikinsu. Farauta sana'a ce, kuma wata aba ce mai asali da tushe a addinin Musulunci da al'ada Hausa. Saboda haka sun taho da arzikinsu domin su dawo gida su yi sallah. A garin Uromi Local Government, Edo State, aka zo aka tare su vigilante a motar Dangote su 27. Aka yi searching ɗinsu, babu wani abu na laifi, ba ƙwaya, ba komai, ga kare karnukansu, ga kayan daji da kayan sana'o'insu, amma aka ce su kidnappers ne ko ko 'yan Boko Haram. Ba abin da ba a yi musu na ƙazaf ba, ba kuma shaida, ba komai. Bindigoginsu kuma Dane gun ne, wato bindigar toka ta baushe ta mafarauci. Ba wanda bai san mafarauci na ɗauka wannan bindiga ba, domin mukan ba su license a matsayin shugabanni wanda za su riƙe na local hunters. Ba wai bindiga ce mai katira ba wadda za a ce a bindiga ce wadda sai IG ya sa mata hannu. Is allowed, an yadda ɗan farauta yawo da wannan bindiga. So suka sauke su, suka ci gaba da bincika su. A ƙarshe suka tattara su guri ɗaya, suka hau dukansu da sara, aka jibge su guri ɗaya. A ƙarshe ma aka sa musu taya, aka ƙone su, aka hallaka mana su. Mutum 16 sun mutu yanzu, da sauran wanda suke da rayuwa ko 16 zuwa 17. Sauran masu rayuwa da masu raunuka da wanda suka fantsama cikin gari da wanda suke shan magani a Edo yanzu haka suna can. Na magana da mutanenmu na Edo wanda muke harkar daji da su, suna bincike, ba su gama haɗa mana bincike. Amma da wannan mutane 'yan jihar Kano ne, 'yan Bunkure Local Government da Rano Local Government da Kibiya Local Government, haɗaka ta tafiya a ranar farauta a je ana neman abinci. Sana'a ce a wajensu, sana'a ce a wajenmu mai albarka ko mai bunƙasa tattalin arziki a yanayin da ake ciki a Najeriya. Wannan muna kira da tausaya musu. So dukkan mafarauta mun haɗu a net, mun yi meeting jihohin nan 19 na arewa, tunda muna ƙarƙashin wato inuwa ɗaya ne, umbrella guda, cewa lallai za a fita a yi gangami a yau a jihohin nan, mu nuna rashin jin daɗinmu, a tafi a yi ƙorafi a ko'ina. Daga baya mu shugabanni muka yi tunani bai kamata a yi haka ba, domin yana iya kawo fitina, wasu ɓata gari su shiga cikinmu su aikata wani abu na barna, kuma ya kasance a mai neman gira ya rasa idanu. Saboda haka muka gaya mutane su yi haƙuri, su saurara, za mu ɗau mataki a matakin shugabanci wanda za mu sanar da hukumomin da suka dace. Kuma da suka dace kuwa akwai wato presidency, akwai NSA, akwai IG, akwai Commissioner of Police na Kano da Commissioner of Police na Edo State, inda wannan abu ya faru na rashin kyauta na kashe mutane ba tare da wani dalili ba. Sannan muna yi wa Allah godiya, DSP, Deputy Senate President Barau Sanata I Jibrin ya yi magana, ya sanar cewa wannan abu ba za a yarda da shi ba, kuma lalle yana kira da gwamnatin federal government ta ɗau mataki. Ko mun ji daɗi shugaban ƙasa shi ma ya magana ce lalle sai an binciko wanda suka aikata wannan laifin, kuma shi Sanata Barau ce lalle sai an binciko su kuma an ɗau mataki.
Na hukunta su. Mun ji daɗin wannan abin domin a jiharsa ta Kano abin nan ya faru, kuma ga shi Rabiu Kwankwaso, jagora na NNPP na ƙasa kuma tsohon ɗan takarar shugaba, shi ma ya yi magana a matsayinsa na jagora a jam'iyyarsa kuma ɗan Kano ne wanda ya magana bai yadda ba, shi ma sai an ɗau mataki. Sannan mun ji daɗi gwamnatin jihar Kano ɗin ita ma ta ce ba ta yadda ba, ƙarƙashin gwamna Abba Kabir Yusuf, shi ma bai yadda ba, lalle sai an ɗau mataki na haƙƙin wayannan mutane. To wannan ya sa mu mafarauta mun ji daɗi kuma mun gamsu, mun nutsu wannan jagorori na Kano da ainihin malamanmu na Kano da iyayenmu na Kano, iyayen ƙasa da kowa ba a yadda ba. To mu ma matakinmu kenan, ba mu yadda ba, kuma lallai waɗannan iyaye namu su tsaya a ɗau mataki na gyara na ganin cewa an ɗau hukunci akan mutanen nan da abin da suka yi, domin wannan ba na farko ba ne. Jihar Edo sun gama raina ma Hausawa kawai da sun bushi iska, mutane sun dawo daga cirani, an kai wake, an kai barkono, an kai nama, an kai ga mafarauta sun tafi farauta suke fa da kasuwanci. Farautar nan sana'a ce. Ya za a tare mutane an gansu da kayan farauta har da karnukansu, kuma da duk kayansu na shaidar mafarauta ne, suna da ID card. Ni ɗin nan ni na ba su ID card wayannan mutane na. Amma aka tare su aka bincike su ba tare da an gansu da wani kayan laifi ba na ta'addanci, a ce musu wai bandit ne su ko kidnappers ko 'yan Boko Haram. Wannan zancen ba gaskiya ba ne ba, saboda an kashe mana mutane ne da gayya da gangan da ganganci, wanda kuma muna kira da babban murya gwamnati ta ɗau mataki a kai. Waɗannan bayin Allah magidanta ne, suna da 'ya'ya, suna da mata, matansu sun zama wato ainihin masu takaba, 'ya'ya sun zama marayu. Muna kira da gwamnatoci da a ɗau nauyin rayuwar 'ya'yansu da kulawa, kuma lallai a tabbata an waɗannan mutane an musu hukuncin da ya dace da tsarin kundin mulkin Najeriya. Wannan zai sa mutanenmu a haƙurƙurtar da su, ko muna kira ga mafarautanmu kowa ya yi haƙuri na faɗin Najeriya da ainihin wato jihar Kano. A matsayin da nake magana yanzu ɗin nan da muke hiran nan, zan tafi Abuja wurin National Nigerian Forest Security Service, ƙungiyarmu wadda da ana kiranta Nigerian Hunters and Forest Security Service, domin mu tattauna yadda za mu sanar da duk jihohin Najeriya a zauna lafiya, kuma kada a ɗau doka a hannu, a jira me hukumomi za su yi na jihohi da na ƙasa. Ko muna kira ga shi gwamnan Edo State da lalle ya ɗau mataki na zaƙulo waɗannan 'yan ta'adda a yi musu hukunci. Wannan rashin imani ya kai, kuma muna so ya ɗau mataki kuma a biya diyyar rayukan waɗannan mutane, a biya iyalansu diyya. Wannan shine zaman lafiya, wannan shine adalci. Wannan mu kuma za mu ci gaba da haƙurƙurtar da mutanenmu a zauna lafiya. Ko muna godiya da dukkan mafarautan ƙasar nan da ainihin na jihar Kano da suka ba mu haɗin kai, suka yi haƙuri su ga me shugabanci zai yi. Kuma wannan shine matakin da za mu iya bi na doka da oda don zamanmu lafiya a ƙasa da jihohinmu.